Riwaya ingantatta, wani bawan Allah lokacin da ana ba da kuɗi, aka ba da kuɗin na ya ce shi bai so, don Allah ina zaune lahiya da almajirai na, ku rufa na asiri. An kai an kai an ka dawo an ka sake wata kyauta, ya ce ina zaune lahiya da almajirai na, ku bari in zauna lahiya, kuɗin nan nagode, ba wai ban so ba ne, ku tahi. Wallahi tallahi malam, kuɗi naka ne, ba wai da wasu za a haɗa ka ba. In sha malam ya ansa. Da ya ansa, bayan kwana 2 sai sun ka haɗu da wani cikin manyan ɗaliban shi. Ya malam ce la ya ya kaza kaza, alhamdulillah, na dai san an ɗan ga bambanci kwanan ga ko a na mi ranka ya daɗe. A malam bai muku komi ba. A aiko to babu dai komi, amma lallai ai mun wa malam alheri ko mai yawa. Sai sun ka zo, sai ya faɗa ma wasu, yana faɗi da take sun ka shirya mitin a zo a zauna da malam. Duk karatun da ya zauna yana ta basu, shi bai mitin ba, amma yanzu sun ji za a haɗa su. Ya yi kyau? Bai yi daɗi ba. Ka gani, shi kenan sun ka zo sun ka same shi, sai Allah ga ta mala, ashe an baka abin nan sadaka kwanaki na wasu kuɗi kaza kaza. Ya ce a'a, ni ba a bada kuɗi. Eh, Allah ga ta malam, ba a baka ba? Ya ce ni babu wanda ya baka. A sha malam. To malam, akwai ko wanda sun ga ce sun baka kuɗi, sai dai in dai ba ka son ka bamu na malam, mu babu komi ko da kaza kaza kaza. Ya ce a'a, wa ya gaya muku an ba da kuɗi? Sun ga cewa ne kuma ya ce mu kira shi. An ga sai an ka kira wani daga cikin masu irin wasan nan da kuɗi na raba kan mutane. An ga kira shi, ya ce yanzu kai wani, don Allah kun ba ni kuɗi? Ya ce a sha mala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasan alaihin suke cewa. Ta yaushe kun ka bani kuɗi? A malam, ka manta? Ni ban manta ba, 20 ga kaza kaza, irin dai misali. Sai ya ce to ku kun yarda malam gashi ya buga misali. Sai ya ce shi yasa nace ba saboda Allah kuke tare da ni, kuma da kun ka bani kuɗin nan nace ba saboda Allah ba. Wane ka ɗauki kwasa ka je gida daura da wuri ka za ka tona kuɗi na nan, za ka gane su cikin jaka, ka kawo musu abinci. Allah ya isa. Ku ko sai ku ku samu wani malami, tunda zaman da muka yi ba saboda Allah kuke zaune da ni. Yanzu ana tarwatsa ka. A me kake zato in yanzu wa akoli kwata-kwata a Kebbi, Malam Abbas, yanzu kaga wani ya jawo mota ta miliyan 50 ya bashi yana mulmulawa ciki. Yanzu kana shan zagi ya ci ya zama ta ina imani. Eh, ko yaya? Malamin su san riga cikin wani lokaci da kanshi ya bayyana ya ce nan gaba kasuwa za mu shiga, saboda mi mutane yara na son su ci mana mutunci. Wani fa ya gane shi lokacin cikin jeep ya tsaya ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce wa alaikum assalam, ina wuni? Ya ce lafiya lafiya. Ya ce yanzu malam haka gume haka gume yayi. To wacce dole sai yayi da gume yayi. Aikin da Malam Yusuf Sambo ka yi ba iri ne Malam Abubakar Gumi ka yi. Ko shakka babu Malam Abubakar Gumi kamar da muke kyautata to ya yi Malam Yusuf Sambo kai. Malam Yusuf Sambo ma ya yi imani da haka, ya yarda. Wallahi malam, dawowa ta na yi munakasha, na yi munazara da mutane da dama masu ganin cewa Janar Buhari kuɗi yake ba Malam Kabiru Gombe da shi da shugaba Balalau. Ce Allah sarki. Ce a'a malam, ba ku sani. Ni ce a'a, kai da ba ɗan izala ba ka sani, ni da ɗan izala ban sani ba, kuma ni duk sun sani, kai ko ba su ma san inda kake ba. Dai da an ce musu malam sami naka ba sai sun tsaya wahala ba, amma kai ko an yi kwatanci ba su gane ka. Ko sisi ba ba su ba. Ai mai gida bai da irin wannan, tunda kana ganin ko jikoki ne naira 500, naira 1000 kake kai ran sallah ma ko? Eh?
Tsakani da Allah, jikoki ko shi aiki ɗaya zai yi ma, ba ruwan shi da cewa sai ya baka kuɗi, don ba don ya baka kuɗi kan zaɓe shi ba, abinda mai gida ya riga sani ko yaya. To amma sai ka ga ba mu iya zaunawa lahiya. To don haka 'yan siyasa, in za ku yi abu, ku yi ko saboda Allah. Mu muna nan bayan ku, mune muku addu'a ta alkhairi, amma mune muku tambihi na cewa malamanmu su je su zauna da ku su yi muku nasiha, ba sai mun ci muku mutunci saman mimbari mun tsine muku albarka ba. Wannan baya cikin tsari. Ko kuma malami ya ka an sai ma wasu iyayen ƙasa motoci, ya ce gashi abin nan, maimakon a yi kaza an sai ma wasu ƙattan banza motoci, yana na yan sarakuna. Baya cikin ladabi wannan, ka ci mutuncin kanka. Sarakuna haka ƙattan banza baya cikin da'awa malam, ba haka ake da'awa ba. Allah ya sauƙaƙa. Idan an sai ma sarki mota yayi, kai kuma a sai ma jaki da wani iri ya baka, tunda haka ya kamata. To ai kuna da yawa ne, eh, ko yaya? Tsakani da Allah, in ma baka samu jakin ba, a gyara ma titi cikin gari da sauransu, a ɗauko ma jami'an tsaro su rinka baka tsaro gwargwado da abin da Allah zai kiyaye. Haka ake so. To sai ad-dabitu sabi'u, al-haram qismani. Haramun kashi biyu yake. Haramun li zatihi, akwai haramun wanda da bodin shi da jikin shi shi kanshi haram ne. Wa haramun li kasbihi, akwai abin da yake haramun ne ta hanyar kasuwantarsa. Ko yaya? Yanzu irin alade, shi shi kanshi haramun ne. Haka ne ko ba haka ba? Ko ka kiwon shi, ko ka saye, ko a baka shi ka ansa, haramun ne dai ka aje shi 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 kanshi. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu giya ya take? Ita kanta haramun ce. Ko kyauta an ka baka ita, haramun ne ka anshe ta ka yi amfani da ita, baka ansa ko alama. Akwai haramun limi likasbihi. To shi wannan yana da yawa, ga yanan ila ma la nihaya. Yanzu irin dawa ai halacce, riga wannan halacce, amma da zan je da hanyar da zan sace ta ko zan yi wani abu, haramun ne. Ko kuma in yi wando in take shi yana jan ƙasa cikin ƙazanta, duk da yake wannan akwai trouble nan, ko wasu na ganin ma za ka ja abinka in dai ba alfahari ba. Eh, to haka ne, haka wasu kan sun kace. Amma dai mutum ya yi ta kwaso ƙazanta ya sani abin nan akwai matsala. To in dai Malikiya za ka yi, kai ka san haramun ƙwarai kuwa. Don mi? Al'imamu Malik yana nan akan nasu. Je duba Risala, na dai san mutum ya yarda da Risala ko. To je ka duba, jan wandon cikin ƙazanta ko riga ko rawanin ai haramun. Allah ya sauƙaƙa. Ana ganewa sosai. Ad-dabitu thamin ma hurrima li zatihi, duk abinda an haramta shi shi kanshi, la yubahu illa li darura, ba a halatta shi sai ta hanyar lalura. Yanzu an haramta cin mushe shi kanshi, to haramun ne ya ci mushe shi mutum sai lokacin da lalura ta kama shi, wanda in bai ci shi ba zai iya hallaka, to sai ya ci saboda lalura. Wa ma hurrima, amma abinda aka haramta shi saddan zari'a, domin a daɗe iraruwa na shukar haramun, to ubiha, ana iya halatta shi lil haja, don me? Don bukata, don lalura. Haka ne? Banda zina, an haramta zina. Ita ko zina da aka haramta, an haramta ta ne saboda kiyaye annasu, don a kare zuriya, ya zan kowane yaro an san gidansu, an san dangin shi. Kada al'umma ta cakuɗe, dukiya ta cakuɗe, a rasa bambantawa. Don idan ya zan ɗan kowa ɗan kowa ne, to kowa zai gadi kowa ke. Sannan in kowa ya zan ɗan kowa ne, to babu mai auren uwashi kenan, kowa mi zai zan bai aure, don matan da annan sun zama iyaye. Ana fahimta sosai? To shi yasa sai aka shar'anta aure, aka hana zina, saboda mi? Kiyaye nasl.
Saboda kiyaye rayuka da dukiyoyi da wani iri. Ai na fata an fahimce sosai da sosai. To wa ma hurrima saddan lizari'a ubiha lil haja, kamar me? Wanda shi an haramta shi ne don a daɗe iraru wanda ‘yan an shuka su za su hitar da wato lingabi da ganyaye irin na haram. Ka san ba a yi to, amma in lalura ta gito an halatta shi. Kamar me? Bari in ɗaukan muku wani abu da wasu ke ta maganganu a kai yanzu. Siyasa. In nace siyasa ba da yaren Larabci nake ne ba, demokradiyya. Demokradiyya malamai sun ce ba a yin siyasa. Saboda mi? Saboda tsallake-tsallaken iyakokin da a ciki ga nassosin shari'a daban-daban. A demokradiyya, 'yan demokradiyyar mu sun yadda ba a mi ba ruwansu da abin da ya shafi addini, an goge. Amma duk za a rantsar da ɗan demokuraɗiyya da ƙur'anin nan za a rantsar da shi ko da Bible. Shi ko ya yi imani babu ruwa ne da wayan. A ce an rantsar da shi saboda Allah ga ƙur'ani nan a rataya mai. Amma kuma ba a yadda shi shari'a da abin da a cikin ƙur'anin ba. Talakawa sun yadda, sai dai su zaɓi wani wanda bai taɓa karatun addini ba, karatun boko ɗaya ya yi, sai su zaɓe shi. In sun zaɓe shi su ce mun tura ka ka je Abuja, ku je ku zauna ku ga irin hukuncin da ya fi dacewa da mu, ba mu sannan Alƙur'ani. Su ne yan majalisa Abuja kan yi ko? Ko ba shi ba ne? Ba su ne yan maje-maje sun ka tsare ka kaza kaza, su ce duba ka gani na constitution, look look, ko sai su ce ku je yan majalisu suka rawaito shi, ka gani nasi ne. Suwa sun ka zaɓe yan majalisu? Mu. Suwa sun ka yadda a canza musu shari'a wannan ta Qur'ani ta yi musu nauyi? Mu. Ko ba mu ba ne? Tsakani da Allah ba. To sai mun ka dawo mun ka jaye gaba ɗaya, sai arna sun ka zan duk su a shugabannin ƙasa da 'yan majalisu da wani iri. Matsala ta ƙaru ko bata ƙaru ba? To da a samu musulman su yi shi wani ya fi? Ai musulman nan su daure su yi shi. Wasu na ganin ba a yi ga abin da Albani ya ce, ko Albanin da Bin Baz da Malam Gumi da tun malamai su ce wallahi in ka ce ba a yi to sai ka sama mutane hanyar da ta wuce wadda ka ce ba a yi din. Duk wadda goma ta lalace ta yi me? Ta yi biya albarka jama'a, tsakani da Allah ba. Yanzu aka son a buɗe hanyar abu a ga farjin ɗin matashi. Misali ne na biyu zan kawo. An gane? Wa ke son a gani? To amma ta samu rashin lahiya wanda sai ka miƙa ma wani ita ya duba ta. Da abatta ta mutu da a gyara ma ita a dawo ma da ita wanda ya fi? To da ya zan musulmi zai yi da ya zan kafiri ne zai duba wanda ya fi? To da ya zan musulmi zai duba namiji da musulma mace wanda ya fi? To haka abubuwan suke. Duk wanda ka yi zahi, yan ba kana duba kawa'id ba kana iya rushewa. Wani lokaci wata shekara ina ganin ko dai 1994 ko 1993 an yi wa'azin ƙasa Sokoto, ana cida sosai. Sheikh Yakubu Musa rahimahullah hafizahullahu ya ce alƙalai wanda duk bai shari'a da Alƙur'ani kaza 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 kaza, mutane sun kai cida ana kabbara. Sokoto an kai wa'azin ina sai ya ce an ga ya ce duk su sauka, wanda duk ba da Ƙur'ani duk su sauka. Ya sauka kenan, sai Malam Aliyu Gunzu sai ya samu sa'a ya laba sai ya kai ga mimbari.
Sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ga cewa alaikum assalam. Jama'a sannan ku da ƙoƙari, malaman mu Allah shi saka muku da alkhairi, Allah shi biya ku, Allah sai muku kaza kaza kaza. Amma ne ina ganin maganar da malami na Malam Yakubu Musa yayi akwai gyara a cikin ta. Domin babanmu Malam Abubakar Gumi ya lura da matsalar nan sosai, kuma shi ya ce a yi saboda ba shi yiwa mu sauka alƙalai a kawo mana kafirai su jagorance mu, ba shi yiwa haka. An ka ce lallai yayi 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 yayi. A yanzu ka yadda da musulmi ya daure ka da kafiri ya daure ka, ina kaka sa rahama? Ba Allah, ina kaka sa rahama? A to yanzu kan mu yi, to me za mu yi? A kan dai mu yi, matsala ce. Allah, matsala ce. Bale yanzu ne manhaji na yana ganin bai dacewa in ce Allah ya tsine ma shugaba ko in yi mai raddi na cin mutunci saman mimbari. Sai ne yadda duk kafirai su zo zuwa saman mutum, me zan ce musu? Tunda haramun ne ya musu wa'azi saman mimbari, kuma ba su bari in shiga wajen su, sai yaya? Wallahi jama'a sai mun je a hankali. Ba ka kashe ma mutum rihewa ɗaka ba ka yi mai ta ina? Ba ka yi mai ta waje ba. Haka ne ko ba haka ba? Kullum sai mun lura. Kun ga wayannan 'yan sanda da muke cewa ba su da amfani, wallahi suna da amfani, suna da gwargwado, illa dai ba mu samun irin abin da muke son mu samu ne wajen su, kamar wadda su ma ba su samun abin da suke son su samu wajen mu. Ina fata kun fahimci misalan gada. Eh, misalan gada ne. To irin wannan wajibin da an hana shi, to ga lalura me ana iya samu, ga lalura ya zan ya hito. Ai duk wanda zai yi demokradiyya yanzu shi ya san lalura ce tsakani da Allah. Kuma talakawa da suka zaɓi 'yan majalisu ba sun zaɓe su ne akan ba su yadda da Alƙur'ani ba. Ko kun zaɓe su ne saboda ba ku yadda da Alƙur'ani ba? Ba shi ba ne. Amma lazimin abin in kan lura sai ka ga haka abin yake. Sai dai kai kan ba shi a burinka ba, kai dai ka zaɓi wanda zai zo ya yi ma aiki, ba akan ya canza ma shari'a ba. Haka ne ko ba haka ba? Don haka kafirtawa sai an je a hankali. Yanzu mutum zai samu kanshi cikin mi takfiriyin, wato mukaffiri na masu kafirta mutane. Allah ya kare mu. Ana fahimta sosai? Yanzu ga abubuwa nan daban-daban kana ganin su. Idan ka jaye sai mugu ya shigo. Ko? Yanzu da a ce kuna da DPO ko musulmai cikin ku, da a ce ba ku da shi, wane yafi? Gwamma a ce kuna da. Sai fa an lura sosai, abubuwa fa suna buƙatar natsuwa sosai da gyara. Ai alƙalanmu na yanzu, billahi lazi ba Allah suke wa ba, cin amana suke yi, kaza kaza. Baka kyauta ba, ya za ka yi musu jam'u? Ba haka ake yi ba. Tunda kai ba mai kirarin Shata ba ne. Shi ne an da baki ya ce an ce ba a jama'u, ne ko na yi jam'u, in ka yi gabas har gabas har kaza kaza ba za ka samu irin Shata ba. Kai kakka yi haka. Tunda ka san matsayin ɗan anshin Shata wanda yake. Da an ce mutum ɗan anshin Shata, ai ka san ana ne wanda bai da ra'ayi ko. Tsakani da Allah fa. Shawara ce nake ba su ba tilastawa ba. Amma mutum dai ya lura da abin da aka gaba. An gane sosai? Don haka shi yasa Malam Abubakar Gumi ya yi wani abu da ake ce taqdimul aulawiyat. Taqdimu nami na aulawiyat. Menene taqdimul aulawiyat? Ya zo har cikin Al-Lu'lu'ul Masun, Manzumatul Alfiyya ta Sheikh Abdullahi Ibn Fodiyo fi Al-Qawaid Al-Fiqhiyya. Je ka duba. Na cewa yanzu ranar Arafa yau, a ce yau ɗin nan ranar Arafa, ina Najeriya na samu visa, yanzu jirgi zai tashi da ni Abuja yau ranar Arafa, ya je da ni Makka, ban samu damar yin sallar magariba ba da isha'i saboda mi fureja ta yi min yawa in samu jirgi ya ɗaga da ni. Tunda na san ina iya samun laruri, ƙoƙarin nika jirgin ya halba da ni da gudu ya kai ni Makka, ko da zai kai ni Makka in nice in tsaya in yi arwala nan in yi sallah, alfijiri zai keto ban kai Arafa ba, kuma da alfijiri ya keto Arafa sai bani.
Me zan fara gabatarwa? Magariba zan gabatarwa hajji ya kuce, ko hajjin zan yi ƙoƙari? Hajjin zan yi ƙoƙari sai in halba kuro da na in shatan mota. Wannan haka wanda bai yi da ganewa ba, don in ni ne tun cikin jirgi sai in bugi ko jirgi ne ma in yi taimama tare da jirgin ma in yi sallah ta ya isa. Amma nan wanda bai gano ba ko shi kenan sai ya je, in ya ce sai ya tsaya nan to lokaci zai wuce. Amma in ya tashi ya daure ya hau mota a guje ta kahe can Arafa, ana magariba Arafa ko ba yi? Ana isha ya Arafa ko ba yi? Ita ko tsayuwa Arafa ko cikin dare ka samu wani ɓangare ka yi tsayuwa, alhajju Arafa, ka samu ko baka samu ba? Ana irin wannan. Wani annabi daga cikin annabawa, kai ko shi annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana wajen jihadi da sahabban shi, yana yaƙar kafirai, ga rana ta taso mafaɗuwa, ga kuma shi ya manta ya shagaltu bai yi sallah ba. Ya roƙi Allah ya ce, Allah ka ɗaure mana ranar. Allah ya ɗaure musu rana, sun kai ta yaƙi sai da sun ka hurgaji kafiran sannan sun kai sallah. To sai malam ya ce wannan ba wai wani abu ne ba, fiqihu ne fa kurun. Sai malam ya ce to in ana zaɓe tsakanin musulmi da kafiri, kafirin nan in ya ci yana iya hana ku sallah gaba ɗaya. Musulmin nan in ya ci shi zai ba ku dama ku ci gaba da addinin nan a ɗora. Ga lokacin sallah sai kuka ce ba ku zaɓen, za ku je ku yi sallah, kafin ku dawo an yi announcement wani ya ci. Me ya kamata ku yi? Me ya zama aulawi wannan wurin a hammu? Ku je ku tabbatar da wannan wanda zai ba da dama a yi sallah ko? To shine wa malam ya faɗi, sun ga ce ya.